Gobara daga teku, kashe ki sai Allah. Update, update, update. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana a cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanda za ku ji wata gobara da ta tashi a ƙasar Burtaniya. Masha Allah, masha Allah. Wannan gobara ba a ko'ina ta tashi ba illa a sansanin sojojin a sararin samaniya na Amerika. Wato akwai wata ɓoyayyiyar sansani ko kuma wani ɓoyayyen sansani na ƙasar Amerika da ke Birtaniya. Duk da kwanaki Iran suna da masaniya a kan shi, sun yi magana na cewar kada su yadda su ba da dama a yi amfani da wannan sansanin wajen kai musu hari. Sai suka nuna cewar ba za su ba da damar a yi amfani da shi wannan sansanin nasu a kai wa Iran hari ba. Kun ga kenan an ƙulla agreement tsakanin juna. Amma a munafurce kuma suna ba ma Amerika dama tana kai ma wannan ƙasar hari, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran. Alhamdulillah, salin alin ba wani abu ba ne ya faru. Yau sai Allah ya kawo musu jarrabawa ta gobara. Wato wannan gobara ta cinye sansanin nan gaba ɗaya, ba abin da aka tsira da shi. Ta cinye shi gaba ɗaya. Wannan ya saka mana farin ciki a zukatanmu, muka ƙara tabbatar da cewar, ko in ce ma duniya baki ɗaya ta ƙara tabbatar da cewar wannan yaƙin fa Allah ne yake al'amarin shi, ba mutum ba. Saboda ku kanku in kun yi nazari, ko in ce kowa ya nazari, ya san cewar akwai abin da za ku ga Iran tana yi na nasarori, sai ai ta mamaki. Duba da cewar ai ga ƙasar da ta zama hero a duniya, babu mai iya tankwasa ta, ta mallaki kayan yaƙi, tana da ƙwararrun sojoji, tana da abubuwa sosai na cin nasara a yaƙi, amma sai gashi nan ta dawo ta zama koma baya. To wannan al'amarin Ubangiji ne. Faka faka a update na gaba, inda za ku ji wata jarumta da shugaban ƙasar Iran ya nuna na ƙoƙari na ceto rayuwar bayan Allah. Duk da kasancewar shugaba ya ajiye girman kai, ya ajiye duk wasu muƙaman da ke tattare da shi da son hutu, yake aiki ba gajiyawa. Inda za ku kalla cikin bidiyon nan, shi da kansa yake aikin jinya na tiyata da kuma wasu hidimomi na yau da gobe na ceton rayukan 'yan ƙasansa. Kai, wato a nan ake shugabanci fa malam. Mu kawai nan ina an zare mana zaren ne kawai. La haula wala quwwata. Yan uwa, a dai kallo lafiya. Kada ku manta ku ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Muna ƙara godiya da ba mu haɗin kai da kuke yi na Rasulu Update. Ai sauraro lafiya.
Jaridar The Telegraph ta ƙasar Birtaniya ta ce gobara ya tashi a sansanin sojan Amurka da yake ƙasar Birtaniya da ake ce ma RAF Fairford, wanda Amurkan ta yi amfani da shi wurin kai hare-hare ƙasar Iran a yaƙin da aka gama na kwanakin nan na baya. Wato RAF Fairford wani sansanin soja ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar Amurka, saboda yana da sauƙi wurin kai hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya. Wanda ƙasar Birtaniya ta yi ta nanata cewa ba za ta yadda a yi amfani da sansaninta ba a kai ma Iran hari, amma kuma a ɓoye an ta amfani da sansanin nata ana kai ma Iran hari. To gobara ya tashi ya cinye sansanin kaf, wanda hukumomin tsaro na Birtaniya sun ce abin ya ba su tsoro. Ta ya aka yi ma gobaran nan ya tashi? Ta ya aka yi dukiya mallakin Amurka na kayan yaƙi da makamai da komai ya cinye wuta lokaci ɗaya? Sun tsaurara bincike kuma an ƙaddamar da bincike na musamman akan wannan al'amarin. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Malam, billahi lazi la ilaha illa huwa, Iran sun yi dace. Wannan fa da kuke ganin shi shugaban ƙasar Iran ne ba. Shugaban ƙasar Iran shi da kansa ya tuba kaya, dama asalin shi dakta ne, shi likita ne. Wannan yaƙin da aka yi na kwana 40 da wani abu, an ji wa ƙananan yara ciwo, da kansa ya shiga asibiti yake taimakawa mutane. Malam, gaskiya inda ake adalci ana adalci. Dama masu yi magana suka ce wata miyar sai a makota. Jama'a, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu dai gaskiya ba mu dace ba. Amma ƙasar Iran dai wallahi Allah ya taimake su. Yanzu ka duba wannan, wani bidiyo ne yake yawo. A litan mai, wani ya ce wancan bidiyon ƙarya ne, to ga wani ya ƙara yin bidiyo yake cewa litan mai da ake saidawa a ƙasar Iran duk lita ɗaya bata wuce naira 40 da wani abu ba, 45. Naira 45 duk lita na mai guda ɗaya. Ga bidiyon nan, gashi na kana gani. Bari man ɗan yi shiru ka ji bayani kaɗan.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kuma masu kallon ko kusan cewa ruwan sha ya fi fetur tsada a ƙasar nan. Nawa ake sayar da fetur a Najeriya? A yanzu an ce ana sayar da 1,400 lita. Amma idan ko kusan lita ɗaya ake sayarwa, ku zo mu gani.
Yanzu nan idan kuka duba za ku gani ga yadda ake sayarwa ne. Kuka duba kan lita, ga kuɗin da mablag shine price ɗin da ake biya lita, kuma gashi wannan ya sha nan wajen ga kima nan. To kaga toman 1.5 shine lita 1 idan kana da kati. Idan kuma baka da kati a nan wajen, to shine zaka bi duk lita 1 toman 5. Toman 5 kuma bai fi gaba ɗaya 40, naira 43 zuwa 45 ba gaba ɗaya. Shin wannan yaƙi ya yi tasiri da wannan abu? Tun da aka fara yaƙi har zuwa yanzu bai taɓa yin kasa, bai taɓa yin kasa ba. Price bai taɓa yin kasa ba, kuma har yau gashi nan. Ku duba ku ga inda jama'a suke ta zuwa suna sassa, kuma babu layi. Idan a Najeriya ne za ka gani idan mai yayi tsada sai ga ana ta layi, ana ta layi, amma kalli nan kowa zai zo ya sha. Dan akan hanya ne da muke tafiya zuwa Tehran domin mu je mu ga menene ya faru a Tehran. Ku biyo mu domin ku ga abin da ya faru a Tehran. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To kun dai ji ko? So kan wani ya ɗauka cewa ko wani ne na je na yi ƙarya ko ne sa AI. Ga su a can suke, suna can, suna can. So muna kira ga shugabanninmu, ya kamata ku canja halayenku. Yawwa, wannan fa ana yaki, to ina kuma ce ba a yaki? Ana fa yaki kenan fa, wannan fa. Ana fa yaki kenan fa. Eh, litan mai naira 40 da wani abu. Kai, gaskiya mu dai kuma man nan fa mu ma muna da shi. Muna da shi kamar yadda suke da shi, mu ma muna da shi. To gaskiya muna kira ga shugabanninmu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba za ku gyara ba, so wallahi tallahi ko a gyara ko mu gyara ku, saboda abin naku ƙara ci gaba yake. Ya za a ce duk shugaban da ya sauka sai a ce wai gwara wanda ya sauka? Yanzu kenan nufin ku kenan idan Tinubu ya zo ya sauka ya gama abubuwan da zai yi, sai ya bayan ya tafi sai mu ce ai gwara ma Jagaba kenan, wanda zai zo mu ce kuma kai wannan wahala muke sha, gwara na baya, kamar yadda muka yi na Baba Buhari. Kai jama'a da Allah, ka inna lillahi, ni na rasa ma me zan ce, la ilaha illallah. To yanzu kuna da ganin shugaban ƙasar Iran, ku duba da kansa ya tube. Yanzu in a Najeriya ne shugaban ƙasa ba zai wannan abun ba. Girman kai yana nuna shi wani ne, ana wani zuwa. Ni wala masu zuwa ma wajen gwamna ya zo wuce ko shugaban ƙasa ka je kallon shi, kallon me zan je ma? Kana cuta na, me zan je in kalle ka? Kana zalunta ta. Ai ga irin shugabannin da ya kamata ma mutum ya je mai da hankali ya je ya kalle su na. Yanzu wannan shugaban kwanakin baya haka shugaban ƙasar Iran ya tafi ina, ya tafi Switzerland ko ina, ba kowa, shi kadai ya tafi. Har mamaki a ina zo. To an gama su suna irin wannan shirmen ne kawai a wani bin mutum a baya. Namiji ne alaji, cikin kasuwa ma yake shiga, mutane suna son da shi, suna cewa eh, suna ɗaukan hoto. Amma a Najeriya saboda mutum ya san bai da gaskiya sai ya
Wato ya kasance ana kan ɗauki ba daɗi tsakanin ƙungiyoyi na ta'addanci da kuma gwamnatin Mali a wani gari mai suna Senu kusa da babban birnin Mali, wato Bamako. Wato abin da yake faruwa shine an samu haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyi irin su Jama'atu Nasril Islam wal Muslimin da kuma Front de Liberation da kuma irin ƙungiyoyi irin su Azawad, yayin da suka haɗa kai domin tunkarin sojin Mali su yaƙe ta. Yayin da aka samu ƙarin ƙungiyoyi irin su Polisario da kuma mayaƙan Saharawi na yammacin Sahara da wasu ƙungiyoyin ta'addanci wanda suka ba da haɗin gwiwa. Wato wannan abun ba shine karan farko da yake faruwa ba. A shekara ta 2012, wato 2012, an samu irin wannan haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyin ta'addanci da kuma ƙungiyoyi da suke ikirarin fafutukan 'yancin kai na wannan yankin. Bari in baka shi yadda zaka fahimta a Najeriya misali. Kamar yanzu muna da Biafra wanda suke ikirarin cewa suna buƙatar 'yancin kansu ta wannan yankin. To yanzu misali a ce maka a wancan 2012 din sai suka haɗu da ƙungiyoyi misali irin su Boko Haram, irin su banditry da su wawaye da suka haɗu da su, suka yi fafutuka, suke ƙoƙarin ƙwace ƙasa. Yayin da aka samu ƙasashen duniya suka zo suka yaƙe su a 2012 kenan har aka ƙwace. Me yasa? Saboda lokacin suna practicing demokradiyya, suna ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa da wasu abubuwa makamantan haka. To a yanzu da ya zama kuma tana ƙarƙashin mulkin soji kuma ta baranta da Faransa, so an samu dole kai kasan za a samu goyon bayan Faransa a cikin wannan lamurorin. Yayin da suka sake wannan irin haɗin gwiwan, amma a wancan karan abin da ya faru shine bayan sun haɗu suna ƙoƙarin ƙwace ƙasa da wannan yankin, sun yi fafutuka, sun yi ƙoƙarin kusan karɓe wannan yankin da suke magana a ba su yancin. Amma abin da ya faru shine ƙungiyoyin da suka shigo ta yi wa'annan masu fafutukan a ba su ƙasan, sai suka ce to su yanzu shari'ar musulunci suke so su kafa a wannan yankin. To kaga su kuma wayanda suke so a ba su yanci ba wai tsarin da su suke da shi ba kenan. So sai su suka janye jikinsu, suka bar wa'annan ƙungiyoyi masu son su fafutukan cewa sai sun kafa shari'ar musulunci. Yayin da ƙasashen duniya suka zo suka yaƙi wannan ƙungiyoyi, su kuma sai suka koma kamar Biafra kenan, sai ta sake koma ta ci gaba da fafutukan ta cewa sai an bata yancin kai. To yanzu still wa'annan ƙungiyoyi irin su Biafra ɗin da suke fafutukan cewa sai an ba su yancin kan, su ne suka sake gayyatan ƙungiyoyi daban-daban daga sashen Afirkoki da kuma ƙungiyar 'yan ta'adda, suka zo suka haɗa kai suke yakan wannan sojin Malin, wanda kuma ake ta ɗauki ba daɗi saboda sun yi ƙarfi, suna ta samun goyon bayan ƙungiyoyi irin nasu. IRGC na Iran sun fito sun yi Allah wadai da wannan lamarin da su da Turkiya, kuma sun yi tayin ba da taimako ma ƙasar Mali da makamai da kuma hanyoyi na ilimi. Da.
Za su bi domin yakar wayannan 'yan ta'adda. Ƙungiyoyin African Corps, wanda Rasha ne take jagoranta, ta janye jikinta daga yankuna irin su Kidal da sauran wurare. Me ta janye? Saboda an ci mai yarjejeniya, saboda akwai mayaƙan Rasha, wato African Corps nan, a cikin wannan wuraren da wayannan mutane suka mamaye, amma sun ƙi taɓa su, suka ce su ba za su kashe su ba kuma ba za su cakale su ba, amma suna buƙatar su samu yarjejeniya su fice musu daga wannan wurin domin su ci gaba da yaƙin su. Suka fice musu. Wasu da su ce abin da Rasha ta bai kamata ba, to amma a wannan lokacin ba wani abin da ina ga Rasha za ta iya in ba hakan ba. So yanzu za mu ga menene ke shirin faruwa. Shin wayannan kungiyoyi na mayaka da na ta'addanci da suka zo suka ba da haɗin gwiwa za su iya taɓuka abin kirki, su iya ƙwace Mali daga hannun wannan gwamnatin sojin, ko kuma me ke faruwa? Yayin da jiya wasu suke wallafo akan cewa wai a wannan abin da yake faruwa sojojin Mali sun yi haɗin baki ne, sun bar su su musu shigo shigo ba zurfi ne. A'a, ba haka ba ne labai, ɗauki ba daɗi ake kan yi, ka gane? Kar a yaudare ka, ɗauki ba daɗi. Amma hakan ba yana nufin cewa eh tabbas za a yi galaba akan sojin Mali ba. Dama yaƙi ya ɗauki ya gaji haka, wani lokaci za a tatso ko lokaci za ku yi nasara ku koro su. So amma ya yan kwanakin nan, irin goyon baya da gwamnatin Mali za ta samu da kuma goyon baya da irin gwamnatin su Niger da su Burkina Faso ya kamata su kai musu, za mu ga shin me zai iya faruwa, wayannan sojojin za su yi nasara ko kuma za a yi nasara akan su. Amma yin nasara akan sojojin ne yana nufin cewa barazana ne ma ƙasashe irin su Niger da kuma Burkina Faso, saboda za su samu ƙasa mai cin gashin kanta na ta'addanci wanda ta zame musu barazana. Hakan kuma zai fi ba da sauƙin a nemi kifar da su sama da yanzu. So duk abin da ya kamata a ce ƙasashen nan sun yi domin koran wayannan 'yan ta'addan, a yanzu ne lokacin da ya kamata su dukkan su inda hali su tura sojojin su da mugun yawa, su nemi gudumawa daga wurin Turkiyyan da kuma IRGC na Iran, wanda suka ce za su ba su taimakon makamai da dabarun yaƙi. Yanzu ne lokacin da ya kamata su karɓa, sannan su daɗa haɗa shi da haɗin gwiwan ita Rasha, don yanzu ne ya kamata su ce sun yi wani abu. Za mu ci gaba da bincike da kuma sauraron me yake faruwa, mu ga shin za su amshi wannan tayin ko kuma ba za su amsa ba. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Wato a daren jiya muka samu labari game da Iran ta ba ma Rasha dama ta wuce Strait of Hormuz kyauta. Ita Rasha kama ba ma karɓa kuɗi ba, ka gani, ba a karɓa sisi ba balle ta kwandala, ba su karɓa kuɗi a wurin Rasha ba yayin da Rasha ta wuce Strait of Hormuz. Wato Iran tana da wayo. A yayin da ake wannan rikici da yake faruwa na rufe hanyar Strait of Hormuz, yayin da Iran take ikirarin cewa Strait of Hormuz nata. So wannan yunkuri da ta yi ta ba da Rasha ta wuce kyauta, wato yunkuri ne da kuma strategy ne na hanyar neman goyon baya. Kana buƙatar goyon bayan ƙasashe irin su China, irin su Rasha, duba da cewa kawayenka ne, amma still kana neman goyon bayan su a wannan abu, saboda idan ka cire goyon bayan da Rasha da China suka ba mu Iran a wannan yaƙi, da ba lalle ne Iran ta samu nasarorin da ta samu ba, duba da yadda Rasha take taimaka ma Iran da bayanan intelligence, bayanan sirri a wanda wayannan bayanan su suke determining akalan yaƙi. Wayannan bayanan su ne asalin ma yaƙin in ka bani, saboda da ƙarfin soji da ƙarfin kimiyyan ku na makamai, idan ba ku da wayannan bayanan sirrin, za a iya cimma muku a cuce ku ba tare da kun shirya ma abun ba. Kaga, amma idan kuna da ƙarfi da makamai kuka samu bayanan sirri, sai ku shirya ma wannan abun kafin faruwansa. Kaga, kuma idan ka duba yanzu wakilan Iran sun tafi Pakistan, sun tafi Oman, sun tafi Rasha. Zaka ce me yasa suke ta yawo? Iran tana yawo ne tana wani abu duba da next step da take so ta ɗauka na mallakan Strait of Hormuz. Wato bari mu tattauna abu da ku. Strait of Hormuz ba mallakan Iran ita kaɗai ba ne, mallakan ƙasashe biyu ne, da Iran da Oman. Shi yasa kaga Iran a karon farko da aka fara tattauna da ita kafin Pakistan, Iran ta ce kafin fara wannan yaƙin ta ce shugaban Oman, a Oman za a tattauna, kuma shugaban Oman, foreign minister Oman shine dai zama jagora na wannan tattaunawa. So me yasa Iran tana so ta kyautata alakanta tsakaninta da Oman? Saboda abin da ya faru da China bare faru da Iran ba. Idan ka lura, Amurka ta yi amfani da Taiwan ta zama ma China barazana lokacin da take ƙarfi, amma kaga yanzu da Amurka ta fara samun koma baya a karfinta, sai zama China za ta iya karɓan Taiwan, kuma suna bin hanyoyi na sulhu da tattaunawa domin dawo da Taiwan ƙarƙashin su gaba ɗaya. So idan Amurka ta buga ta raya ta ga cewa abin bare kai mata ba, zai iya yiwa ta koma ta mamaye Oman, ya zama Oman tana aiki da umarnin Amurka, ta ci gaba da kawo ma Iran koma baya, tun da mallakan su biyu ne. Yayin da in ba ku manta ba, Iran ta ikirarin cewa kuɗin da za a riƙa samu a Strait of Hormuz, za su riƙa raba kuɗin gida biyu, su su ɗauki rabi, Oman ta ɗauki rabi. Hakan ya ma Oman daɗi yadda ba ku tunani. Strategy ne irin na Iran, saboda Iran ta fahimci cewa idan Oman ta juya mata baya, zai kawo musu cikas wurin mallakar Strait of Hormuz, saboda ba ni kaɗai ba ne, ni da kai. To idan Turawa maji suka je suka ma Oman mulkin mallaka, duk da ƙaramar ƙasa ce, Kaga sun samu nasara. To amma idan ya zama suna da goyon bayan Oman, ko da barazana aka musu, Iran za ta ce, "To idan kuka taba Oman, kun taba mu." Wanda kuma wannan akwai kyakkyawan alaka wannan tsakanin Oman da Iran. Yayin da Oman sun san cewa ƙaramar ƙasa ce, Iran za ta iya murkushe su, su ƙwace shugaban ma. Amma kuma Iran ba ta zaɓa ba, ta zaɓi diplomasiya, saboda komi ka nuna cewa kai kana son zaman lafiya yana da kyau. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.